Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncinmu TV mai albarka, tashar da take kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don ilmantarwa da faɗakantarwa ga al'ummar musulmi, don a fahimci addinin musulunci yacce ya kamata. A wannan lokaci insha Allahu za mu kawo muku yacce wani babban malamin Izala ya fito ya yi wa Dr. Idris Dutsen Tanshi kaca-kaca, ya yi masa raddi sosai kaca-kaca a kan maganar da ya yi na cewa wai kashi ya fi maulidi. Dama an ce gaskiya ɗaya ce, bayan ita sai ɓata. Ga shi dai gaskiya ta fara fitowa, ko in ce tana ci gaba da fitowa. Wannan babban malamin ya yi maganganu na gaskiya, inda ya ce gaba ɗaya maganganun da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya yi a kan maulidi ya sauka daga layi, ya sauka daga koyarwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kaf maganganunsa ba daidai ba ne ba. Wanda ya yi magana ya ce su fa masu yin maulidi sun ce suna yin karatun Alƙur'ani a wajen maulidi, suna yabon Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wajen maulidi, da sauran abubuwa wanda ake yi a cikin addinin musulunci dai sun ce suna yi a wajen maulidi. To ta yaya zai yi ya fito ya dinga ce musu wai cewa wai kashi ya fi maulidi? Wannan magana gaba ɗaya magana ce wacce ma mai hankali ma ba zai ɗauke ta ba, wanda shi Dr. Idris Dutsen Tanshi ya yi. Insha Allahu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba dai, a taƙaice za mu kawo muku maganar wannan shehin malami, wato Sheikh Barista Ishaq Adam Kano, wanda ya fito ya nuna cewa Dr. Idris Dutsen Tanshi gaba ɗaya wannan koyarwarsa ba ma Ahlus sunna ba ce, ba ma yacce za a yi ma a tsaya ma a fahimci ma irin maganar da koyarwar da yake yi, a haka yake so a bi shi. Wallahi malamin nan ya fito ya tsage gaskiya in Allah ya yarda. Amma kafin mu sada ku da malam, in ka san farkon zuwanka kenan wannan tasha tamu mai albarka, ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, ta yacce da zarar an ɗaura sabon bidiyo za a sanar da kai. Sannan a danna mana like, sannan kuma da Allah al'umma a yaɗa wannan bayani na malamin nan zuwa sassa daban-daban, irin su a social media kamar su irin su Facebook, Twitter, Instagram, WhatsApp da sauran kafafen sadarwa, don al'umma su ji wannan bayani na malami su amfana, don a kore shubuhohin da shi Dr. Idris ya tusa a zukatan wa'anda suke bin sa ido rufe ba su sani ba. A yi sauraro da kallo lafiya.
Kashi daga farkonsa har ƙarshensa abu ne mara kyau. Haka ne ko ba haka ba? Maulidi kuma ka iya cewa asalinsa ne bai tabbata ba. Shi asalin bai tabbata ba, da haka ba tabbataccen abu ba ne. Amma da wannan hanyar za ka bi ka gyara wa mutumin da yake maulidi ya fahimci cewa annabi bai ba, sahabbai ba su ba, babu Ishmawi, babu Ahlari, babu Iziya, babu Arsala, babu kaza, babu kaza. Da wannan hanyar ka ringa ce mai maulidi wanda maulidi da kashi, shi kuma zai gaya ma cewa yana karatun Qur'ani a gurin, yana karatun ishiriniya, yana yabon annabi, yana kaza a gurin, kuma kace wanda kashi. Ai wannan kalma ce da ba za a fahimce ka ba. Kuma kai ma ka faɗa ne dan ka ba wa mai yi haushi. To me riba ka in ka ba wani haushi? Me ka samu? Dan yau na zo na yi karatu na ba wani haushi, to me riba ta a ciki? Shin akwai ayar da Allah ya ce je ka yi karatu ka ba wani haushi? To me yasa kake ka ba mutane haushi? Me yasa zaka zo ka ringa kwatanta abin da bai kamata ka kwatanta ba dan ka fusata wani? Me yasa? Me yasa zaka yi wannan? Malam, ku kalli Fir'auna a matsayin misali. Duk wata kalma ta rashin mutunci Fir'auna ya faɗe ta. Ya fara da Annabi Musa: "Alam nurabbika fina walida wa labista fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin." Ya mai gori, sannan ya ce mai shi butule ne. Haka ya ga Annabi Musa.
Kai ya ce ma alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun am ana khairun min hadha alladhi huwa mahin. Wa ya ce mahin? Annabi Musa. Kuma ya kara da wala yakadu yubin, baya iya bayani. Sai dawo kan Allah ya ce ana rabbukum al'ala, na yadda kuna da mahalicci, ni ne saman sa, mahalicin ku ƙarami ne, ni ne babban. Ha Fir'auna fa faɗa ma alimtu lakum min ilahin gairi, ban fasan kuna da wani abun bauta ba in ba ni ba. Ya Hamanu ibn li Sarhan la'alli ablughu al-asbab asbab as-samawati fa taliya ila ilahi Musa wa inni la adhunnuhu kadiba. Yace da Annabi Musa makareci ne, dan bai dama da Allah da yake sama ba, zai hau ya gano. Malam Fir'auna duk ya faɗi wannan maganganun, amma da lokacin da za a tura masa Annabi Musa da Haruna, mai Allah ya ce? Faqula lahu qawlan layyinan, ka gaya mai magana, magana mai taushi, la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha, ko ya wa'astu ya ji tsoron Allah. Amma da za ya ce mai da mulkin ka gwanda kashi, a za ka sha mamaki. Allah da kansa ya ce Fir'auna fa cikakken ɗan girman kai ne. Innahu kana aliyan minal musrifina, inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'a yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana minal mufsidin. Fir'auna cikakken mabarnaci ne, inji Allah. Amma duk da haka Allah ce faqula lahu qawlan layyinan, ka gaya mai magana, magana mai taushi. Wanda za ka yi wa'azi tun da kai baka yarda da maulidi ba, gaya mai magana da zai ga ka girmama shi mana, sannan ka nuna mai cewa maulidi sa bid'a ne. Amma sai ka zage shi, ka gaya mai magana da za ta kona mai rai, kuma kana so kai ya gaya ma mai daɗi, wallahi ba zai gaya ma ba. Kuma kai wasa sai ya samu abin da kai imani da shi, shi bai imani da shi, kai ko kwara mai ashar. To me za ka yi? Kai waye baka lasisin ka zage shi? Kaga mutum yana faɗan mutum yana faɗan magana da izza, da kaza gwanda kashi, da kaza gwanda, wannan wani irin abu ne? Wace irin malanta ce wannan? Haka annabi ya karantar? Wani bawan Allah ya zo cikin masallaci ya kwara fitsari, sahabbai suka yi kansa, manzo Allah ya ce a ƙyale shi. Bayan an gama ya ce a ɗebo guga na ruwa a zuba. Sai ya kira shi ya ce bawan Allah, wannan masallacin ba a gina shi don ƙazanta ba, an gina shi ne don sallah, don zikiri, don karatun Alkur'ani, don addu'a. Sai gane, saboda manzo Allah iya koyarwa a ruwan sanyi ka fahimce shi. Ina jin da kai ne dan zafin kai, kai kayi ridda tunda kai fitsari a masallaci. Ina ji haka zaka ce mai kace wannan ai kafiri ne, in ba kafiri ba wai zai sallah a masallaci, zai fitsari a masallaci? Allah ba haka ba? Amma manzo Allah ya koya mai je gane. To sai ga ya kamata hal jazaul ihsani illa al ihsan. Sai ce to bare wa annabi ihsani shi ma. Ya daga hannu ya ce Allahumma arhamni warham Muhammadan wala tarham ma'ana ahadan. Ya Ubangiji, ni kamar rahama. Kasan da akwai san kansa. Ya ce wannan bawan Allah da ya koyar da ni a natse, shi ma Allah ya mai rahama. Amma waɗancan da suka taso suna mun hayaniya, Allah kakkai musu rahama. Manzo Allah ya ce ai ka kuntata abin da yake da yalwa. To so da yawa jawaban mu so muke sai mun ba wani haushi. In ba haka ba, ka karantar da mutane kafin watan maulidi ya zo, in maulidin ya zo ka yi shiru. Amma sai mutum ya shirya, ya sai kaji, ya yi ɗinki, kawai ga zo ka ce mai gwanda kashi, kuma ya fahimce ka ta yaya? Allah shirya da mu.